سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فالسلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda bisa yardansa da ikonsa da izininsa da ƙaddaransa ya ƙaddara haɗuwarmu a wannan yammaci na yawmul ahad, yau 19 ga watan Dhulhijja, hijirar manzon kuma sallallahu alaihi wasallam daga Makka mukarrama ila Madinatu Munawwara at-tayyibatu tahira, 1446 daidai, wanda wannan shi daidai da kalandan Gregory yau 15 ga watan 6 Jun kenan 2022, 2025. A ƙarshen Allah subhanahu wa ta'ala dawo da mu bayan a hutun Eid al-Adha, muna fata Allah ya karɓa mana da sauran ma ƴan uwan mu Hajjaj wanda suke can Makkatul Mukarrama sun ainihin ƙara shi ayyukan hajji, su ma muna musu fatan hajjan mabruran wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfura. To gashi mun dawo dai za mu ci barkatu a cikin littafi mai suna Tarihul Khulafa, tarihin babban malami Fadilat Sheikh Al-Allamah Al-Marhum Al-Fadil Al-Hafiz Jalaluddin Imam Suyuti rahimahullah. Ban ba manta ba, yau dai muna nan a cikin tarihin Al-Amin, ko haka ne ko? Tayyib, Al-Amin Muhammad Abu Abdullah. Kuma ban manta ba mun kwana ne a ƙarshen wani baiti ko? Ne ce nasarar Ma'mun Abdullahi lamma zalamuhu. Haka ne ko? Naqadu al-ahd alladhi qad kana qadaman akkaduhu lam yu'amiluhu akhuhu billadhi awsa abuhu. To har zuwa dai ƙarshe nan mun ka tsaya ko? Za mu tashi naka ce wa qila inna Sulaiman ibn Mansur rafa ila al-Amin anna Nawasan hajahu. Dan za mu tashi ko? Kun gani? Shafi na ba ɗaya da naku ba ne, amma ban sani ba in akwai wanda ya gani ne na karanta yanzu. Inda za mu tashi naka ce wa qila inna Sulaiman ibn Mansur rafa ila al-Amin anna Aba Nawas hajahu. فقال يا أم اقتله بعد قوله. Ba wanda ya gani a cikin gwani. An gani? To shafi na nawa? Haka ne inda na faɗa nan za mu tashi ko? Eh? 240 da na zo na ce da biyu ko da 240 da ko da biyu? A'a, to magana naku wani ya ce da irin ce da biyu, wanne ne? Ko a'a, na hannu kuɗi ɗaya ne wani. Na ji wani ya ce da biyu, kai kuma ka ce da ɗaya ko? Da biyu ne, to malam an jaye ka an ce da biyu ne. Amma inda na karanta nan za mu tashi ko? Na ka ce wakilin Suleiman. Tayyib. To ka duba da biyu ne malam. Ka gani? In ci gaba? Tayyib. To sai ce wakili an ka ce inna Sulaiman, wato inda muka kwana dai ba manta ba da wani wanda da ya ainihin wato ɓaci shugaban, daga baya da ya zo shi ne ya ɓaci wancan, ya ɓaci wannan a gaban wancan shugaban da ya zo. Yanzu da wannan ya zo ya zama shi ne kuma sai ya zo kuma kasan yadda maroƙa suke misali, dole ka ba kuɗi shi zai yabe ka, ko ma ba ka da tabo zai ce ba ka da tabo, in ko ba ka da tabo in baka ba shi kuɗi ba to zai san da zai shi da wani abu na zambo ko na ɓatanci ya ɓata ka ko. Da ya zo ya rera masa wannan waƙan, yanzu tun da ya ga shi ne khalifa, an ka ta ya ce masa ya yafe masa abin da ya masa a baya ko, har ya ba shi ainihin tukuicin dirhami 10,000. Haka ne ko? Tayyib. Yanzu za mu tashi sai ce wakila an ka ce inna Sulaiman ibn Mansur, lalle Sulaiman ibn Mansur rafa ila al-amini, ya ɗaukaka magana zuwa ga amin, shi ne abin nan amin shi khalifa. Kun gane? Ya ɗaukaka magana zuwa gare shi cewa anna Aba Nawasin hajahu, cewa lalle Abu Nawas ya yi mai zambo, ya ɓace shi a wani guri. Kenan ya yi waƙe na zambo gare shi. Shi bai sani ba, amma shi wanda ya kawo masa, in ka so za ka ce gulma, in ka ce da ya ƙaran, ya kawo mai ƙara na abin da ya ji wani yana yi na ɓatanci gare shi. Kun gane? Tayyib. Fakana sai ce ya am, ya ce ya kawo, A sorry, ya baffa, domin am ƙani ne ko wan uba, me ake ce mai? Ta ɓangaren uba ƙani ko wa, me ake ce mai? A'a, ammi ai larabci ne, Hausawa ne, kuna Hausawa. Baffa ko da ne baffa ko fulatanci ne kuma ne mai da haka ake cewa. Ɓangaren uwa ne ake ce ma kawu, wa ko ƙanin uwa kawu, wa ko ƙanin uba mai baffa. Haka ne yana cewa ko ba gaba ne? Yauwa, kamar yadda ‘yar uwar mahaifiyarka, ya ko ƙanwanta, na ke ce mata inna, amma ‘yar uwan mahaifinka, ya ko ƙanwansa, na ke ce mata goggo. Yauwa, to kun gane yanzu ko? To sai ya ce masa ke ya nuna cewa wanda ya kawo masa ƙaran shi baffansa ne. Kun fahimta? Sai da ya gaya masa cewa lallai wane shi abu yana daga cikin masu waƙe a wannan shahararru. Shi ne ya zo shi kuma ya kawo mai ƙarin cewa wannan ɗaya daga cikin shahararru masu waƙe na mai suna Abu Nawas ya yi zambo, ya yi waƙe na zambo ga shi Khalifa. Kun gane? To fa kana sai Halifa ya ce masa ya am, ya baffa, aqtuluhu ba'da qawli, dan kashe shi bayan faɗinsa, bayan wannan maganar nasa a kashe shi. Kuna fahimta? Ga baiti yana cewa ahada sana'u ila al-amin Muhammadun ma ba'dahu bi tijaratin mutarabbasu. Sadaqa sana'u ala al-amin Muhammadun min as-sana'i takadhub wa takharrus. قد ينقص البدر المنير إذا استوى وبهاء نور محمد ما ينقص. وإذا بنو المنصور عد خصالهم فمحمد ياقوتها المتخلص. Kuna fahimta? Yace ahada sana'u ila al-amin Muhammadu, wato Muhammad ya ba da kyautan yabo. Kun gane ko? Ko uhdiya sana'u ila al-amin Muhammadu, an ba da kyautan yabo zuwa ga Aminu Muhammadu, domin Amin lakabinsa ne amma sunansa ne Muhammad. Kuna fahimta? Ma ba da bi tijaratin mutarabbasu, abin da bayansa an masa wannan yabo ne da fatauci abin sauraro, mutarabbisu. In mutum ya fatauci me yake sauraro ya samu? Kalma ɗaya, riba ko? Sadaqar sana'u alal amin Muhammadu, wato yabo ya gaskata akan Aminu Muhammadu. Wa min as-sana'i takaddubun wa takharrusu, amma kuma daga yabon akwai ƙaryatawa da kuma kirdadon ƙarya. Kuna fahimta? An yi ba a yi ba kenan. An yabi mutum amma kuma ana ƙaryatawa kuma da kirdadon ƙarya, ai an yi ba a yi ba, ko ba gani ba. Yace qad yanqusul badrul munir idha stawa, haƙiƙa wata mai haske yana tawaya daga haskensa idha stawa, yayin da ya kai ƙololuwa. Haka ne? A idan rana ta fito ta yi sama, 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 za ta kai tsakiya ai. In ta kai tsakiya shine kamar ake cewa ta kai tsakiya. To haka ne shi ma wata, ya ce wata mai haske yana tawaya, haskensa na tawaya lokacin da ya daidaita. Kun gane? Ya kai ƙololuwa da mai rama ya daidaita sama da al'arshinsa, kuma al-istiwa alladhi yaliqu bi jalali, irin daidaiton da ya dace da ɗaukakan Allah ba wanda ya sani, Allah ya ban mu kansa sani. Kuna fahimta? To shine kaɗai, amma duk banda Allah duk abin da ya sama zai sauko ko? Sai ce wa ba nuru Muhammadin ma yanqusu, ya ce amma kuma haske na Muhammadu bai tawaya. Kun gane? Yana yaban shi ne ana tunda yanzu Muhammadu shine khalifa. Zaka ya ce duk wani abu wato wata duk haskensa in ya daidaita a can sama to yana tawaya, haskensa na tawaya. Sai ce amma banda hasken Muhammadu. Kaga yana me? Yana yabo, yana kambama shi ko banda hasken Muhammadu. Sai ce wa idza banal mansura udda khisalahum, Idan ƴaƴan Mansur ana ƙidaya ɗabi'unsu, to fa Muhammadun ya qutu hal mutahallisu. In ana ƙidaya ɗabi'un ƴaƴan Mansur, to shi Muhammad wannan Al-Amin, to shi ne ya ƙutunsu mai haske tsantsa. Wato kenan ya kule yabo shi ne sama kenan. Kuna fahimta? قال أحمد بن حنبل، أحمد بن حنبل يتي: إني لأرجو أن يرحم الله الأمين بإنكاره على إسماعيل بن عليا. Ahmad bin Hanbal kuke ji, ɗaya daga cikin malaman yani madahib al-arba'a, Hanabila kenan ko Malikiya, Imam Malik, Imam Dar al-Hijra, Shafi'iyya, Imam wal jama'a. A sai wa kuma? Abu Hanifa, shi kuma mai Hanafiya ko masu Malikiya. Ummi la arju an yarhama Allahu al-amin bi inkarihi ala Isma'il ibn Ulya. Yace lalle ni ina fatan Allah ya ji kan Amin saboda musunsa da yayi akan Isma'il ibn Ulya. Isma'il ibn Ulya ɗaya ne daga cikin manyan maluma, amma Amir al-Amin Khalifa yayi masa inkari. Me yasa masa inkari? Yace fa innahu udkhila alaihi, cewa lallai shi wannan Isma'il ibn Ulya wata rana an shigar da shi a fadan wa? Fadan al-Amin Khalifa. Ana shigar da shi fadansa, kamar ya ce a je a zo da shi kenan, saboda kamar yanzu ne a ji wani malami, mugun malami, yana faɗin maganganu da zai iya karkatar da mutane daga barin addini su faɗa cikin wani abu. Kan aiki ba zai ce a je a zo da shi, ko ba ba? To lokacin da an kashe shi fadan Al'amin, faqala, sai shi Al'amin ya ce masa, faqala la, sai ce masa: ya kai ɗan alfa'ila, anta alladhi taqulu kalamullahi makhluq, kai ne wanda kake cewa zancen Allah halitta ne? Ashe ba wannan ba su da abin an kace zai kare. To zancen Allah na karewa? Ga Allah ya faɗi ƙarshen suratul lalala ولو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. Allah ce kace ya Muhammad, لو كان البحر مدادا لكلمات ربي, da a ce teku, ruwan teku shine tawadan da za a rubuta maganan Ubangiji na, to da ƙadikan wannan da duk sai sun ƙare ruwan tekunan, amma zancen Allah bai ƙare ba. To amma shi wannan malamin Isma'il ibn Ulya yana da wannan fahimta na cewa Qur'ani halitta ne. To duk da abin da aka ce halitta ne, wata rana zai ƙare. To Allah zai ƙare? Subhanallah, ta'ala Allahu amma yasifun. To wannan magana da yayi, kaga khalifa yayi abin da yayi ne, yayi abin da ya dace kuma akan lokaci. Don haka shi wannan abin da ya guda ɗaya tak ya sanya Ahmad ibn Hanbal yake cewa ni ina fatan Allah ya ji kan Al'amin, duk da cewa ya wasu abubuwa, mutum ne mai son wasanni da wasu shagalta da sauransu da wasu abubuwa da ya yi dai can baya, amma shi saboda wannan abin da ya san yayi, ai abu ne mai kyau, kare sunna ne ko? Yace ina wanda kai ne, ku je ku zo mun da shi, kai ne wanda kake cewa Qur'ani maganan Allah halitta ne? Kaga ya inkari kenan, domin ai ba goyon bayan sai ba, ba cewa kai ku zo shi kai ni ma na goyi bayan ka, kaji ko ka ya ce a tuhumar sai yake, shine inkar. Kuna fahimta? Kamar yanzu ne ba ko su miyagun masu da awon malanta ba, akwai wani a kan ku tambaye ni sunan shi, amma ko na faɗi inda yake kan ku ce mun wane, ni ban ce ku ce mun ba, ina dai ba da misali. Akwai wani a Katsina, akwai wani ma a Kaduna, akwai wani ma a Kano. Kun ga wannan karkatattu ne ko ba ka ba ne? Suna karkata ne da ma karkatar wannan duniya ne kawai daban, amma in mutum ya bi su wallahi ya fita daga addini. Na rantse da Allah da ya halicci sammai da ƙasa, tabbas ba kan tafarkin mutunci suke ba gaba ɗaya. Kuma suna nan suna ana yawan sa su a Facebook, masu zuba Facebook ai ta sa wai maganganun su, wani wawa, wasu wawa, wani wawa na wawaye, dolo na dolaye, shu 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 sha sha sha, ya fahimci kawai ba. Duk ilimin mutum
In yi inkarin abin da Qur'ani ya tabbatar da sunna, ba musulmi ba ne. Ko musulmi ne? A ana yi ma'anar musulmi wanda ya sallama rayuwar shi zuwa gawa, zuwa ga Allah. To Allah ne kuma ya aiko ƙarshen na ƙarshen annaba, amma kuma shugaban wanda shine wa? Sai ce a shi ya yarda da Qur'ani, amma maganan hadisi a bari. Ƙarya yake yi. Qur'anin ma bai yarda da shi ba, domin da ya yarda Qur'anin, ai Qur'ani ya ce alladhina amanu atiiu Allah wa atiiu man wa atiiu rasul wa atiiu rasul fi amrihi wa khabarihi wa kullu ma kai ma ku yi ma manzon Allah biyayya cikin abin da ya faɗi, cikin abin da ya ba da labari, cikin abin da ya ba da umarni, cikin kaza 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 duka shi ne ma'ana wa atiiu rasul. Da saurayi zai ce a'a, Qur'ani kawai. To Qur'ani kawai tabkam ya ce ashhadu an la ilaha illa Allah, amma bai ce wa ashhadu anna muhammadar rasul, ya zama musulmi. Hada huwa. Allah ya shirya da su. To kun ga shi wannan magana dai muguwan magana ce. Shi yasa khalifa da ya ji yasa aka kira shi, aka kawo shi fadan. Ana shiga da shi cikin fadan khalifa yake, kai ne wanda kace zancen Allah, maganan Allah abin halitta ne? Kaga ya in an sanya alamatul istifham, question mark kenan, kai ne? Kaga jan kunne kenan kanka kuma, ko ba ka ba ne? To wannan aikin inkarin nan da ya guda ɗaya tak ɗin nan, shi yasa Ahmad ibn Hanbal ce ina fatan Allah ya yafe ma Al-Amin saboda inkarin da ya yi ma wannan mutum mai suna Isma'il ibn Ulya. Kuna fahimta? Ashe wannan na karantar da mu cewa da zarar mutum ya rasu, kuna fahimta? Da zarar mutum ya rasu, in dai ya mutu musulmi, to bai halatta in ka tashi maganarsa ka faɗi aibinsa, kai ƙoƙari ka tuna wani abu da ka san ya taɓa yi na alheri ka ambata, ka tsaya a nan. In kuma baka yi tuna abin da ya aikata na alheri, to kai shiru game da shi, kar ka faɗi ko game da shi. Domin in ka faɗi wani abu game da shi, to ka ci naman shi. To kuma in mutum ya ci naman mutum, me sharaɗi kafin Allah ya ce sai ya nemi me ya fi ya gurin wa? To yanzu wanda ya yi dishin kuma baya ne, ya mutu, to ya zai je kabarin sa ne ce ya wane ina ji? Kuna fahimta? Shi yasa manzon Allah ke cewa la tasubbul amwat fa innahum qad afdaw ila ma qaddamu. Kar ku ringa zagin matattu, domin haƙiƙa matattun nan dai sun tafi zuwa ga abin da suka gabatar. In ma alkhairi ne za su gani su da Allah, in ma ba alkhairi ba za su gani, kai ba ruwanka, kai naka bai zo ba tukun, kai fatan kai ma Allah saka cika da imani. Kuna fahimta? Allah ya sa mu gani. To ashe mu ma mu ringa tunanin kullum in Allah ya ma wani dan uwan musulmi da suwa, ko da wasu abubuwa ko ma dai menene, in dai aka tashi maganar sa, in dai zaka yi maganar shi, ka tuna wani abu da ka san ya taɓa yi na alheri, ka ce ka a wannan Allah ji kanshi saboda kaza. Mazo dai ba ya mutu mushriki ba ne, zahiri an tabbatar da shirka ne yake yin wannan, kaga ba kai ina kai da nema ma mushriki ko kafiri jin kan Allah bayan ya mutu kafiri ko mushriki akwai? Hada huwa, kun bayyana. قال المسعودي يتي ما ولي الخلافة إلى وقتنا هذا هاشمي ابن هاشمية سوى علي بن أبي طالب وابنه الحسن والأمين، فإن أمه زبيدة بنت جعفر بن أبي جعفر المنصور، واسمها أمة العزيز، وزبيدة لقب لها. المسعودي يتي ما ولي الخلافة إلى وقتنا هذا هاشمي ابن هاشمية. Ba wani khalifa wanda ya taɓa jibintan khalifan da muke cikin tarihinsa Al'amin. Ya ce shi wanda muke cikin tarihinsa, fa inna ummuhu Zubaida, haƙiƙa mahaifiyarsa, mahaifiyar Al'amin, Zubaida bintu Ja'far bin Abi Ja'far al-Mansur, ya ce ga ainihin Abu Ja'far al-Mansur. Wasmuha, amma sunanta na asali na yanka, Amatul Aziz, kuyangar mai buwaya. Waye mabuwayi? Waye mabuwayi? Allah. Kuyangan mabuwayi.
Sunanta kenan asali Amatul Aziz. Sai dai wa Zubaida laqabun laha, Zubaida ɗin nan laƙabi ne gare ta, ba sunanta ba ne. Sunanta Amatu man? Amatul Aziz, kuyangar mabuwayi shine Allah. Kuna fa kamar za mu ce mu nauji Abdul Aziz, kaga Abdul Aziz bawan mabuwayi ko? To in ta mace ce sai a ce ama, domin ai abdu bawa da larabci, ama baiwa ko kuyanga. Kun gane? So ana yi ce mace Amatullah, kamar yadda namiji na ce mai Abdullah, ana cewa Amatul Rahman, kamar yadda namiji za ce mai Abdulrahman, ana cewa Amatul Rahim, kamar yadda namiji za ce mai Abdulrahim. Duka dai kun gane ko? Hada huwa. To sunan ainihin mafiyarsa kenan. To ina tambayar ku, ga abin da Al-Mas'udi ya ce, ba wani khalifa da ya taɓa jibintan khalifanci har zuwa wannan lokaci namu, shi a lokacin da yake raye kenan. Al-Mas'udi ya ce har zuwa wannan lokaci namu wanda a samu wannan khalifan Bahashime ne kuma ɗan Bahashimiya, shi Bahashime mahaifiyarsa Bahashimiya, in banda Ali ɗan Abi Talib, kuna fahimta, da kuma ainihin ɗansa shiwa Al-Hasan, da kuma wa, da kuma ainihin Al-Amin. Su nawa kenan? Uku. Wannan tambayar mu, sai na Ali radiyallahu anhu, ba nan babu shakka ba Hashime ne ko? To amma me sunan mahaifiyarsa? Ina tambayar mu. Eh, a'a, wancan Amatul Aziz mahaifiyar Al-Amin ne wanda muke cikin tarihi yanzu. Muna fahimta? Tambayan ku nake, tunda Al-Mas'udi ya togiya, ya yi togaciya da mutane guda nawa? Uku, cewa su ne kaɗai waɗanda suka taɓa jibintan halifanci, kowannensu Bahashime kuma ɗan Bahashimiya, ma'ana Bahashime kuma mahaifiyarsa Bahashimiya, in ban da su ukun nan. Ya ce Ali ɗan Abi Talib da ɗansa Alhassan da kuma Al'amin. Al'amin an gaya mana sunan mahaifiyarsa cewa me? Amatul Aziz ko? Ko ba ka ba ne? Ba shine nace to tunda malam ya fara da wane? Ali bin Abi Talib. Shine nace ko akwai wanda ya san sunan mahaifiyar Sayyidina Ali? Kun yi shiru. Me kace? Fatima. Amma yarwa? Eh? Bintu me? Bintu me? Ka dai ƙoƙari ka samu, amma ba Fatimatu bintu Asadin, shi kuma Asad ɗin Ibnu Hashim. Ku riƙe daga yau. Sunan mahaifiyar Sayyidina Ali Fatima, ita kuma ‘yar Asad, shi kuma ɗan Hashim. Hashim kuma mahaifin Abdul Muttalib. Sai sa manzon Allah menene shi? Ba Hashim ko? Ba Quraishi. Wanda ake cewa ba Hashim ai daga Hashim ɗin. Ko nasaba ne, kamar kai ne ɗan Kaduna, ɗan Kaduna ce Al-Kadunawi, in kuma ɗan Kaduna ce Al-Kashinawi, in ɗan Kano zai ce Al-Kanawi, in ɗan Borno ce Al-Barnawi. Kuna fahimta? Nasaba ne, jingina ta zuwa ga garin da ka fito, misali, ko kabilar da ka fito. Kuna fahimta? Saboda haka sunan mahaifiyar Sayyidina Ali Fatimatu bintu Asadin Ibnu Hashim. Fatimatu bintu Asadin Ibnu Hashim. Allah ya kara musu yadda. To kun ga mu ma mun karu a cikin wanda suka yi khalifanci tun daga Sayyidina Abu Bakr radiyallahu anhu har kawo ga wannan khalifofi da yawa ko ba wanda ya taɓa khalifanci shi ba Hashimi ne kuma mahaifiyarsa ma Bahashimiya, in banda waɗannan guda uku, Ali ɗan Abi Talib da ɗansa wa Hassan da kuma wa? A'a, Al-Amin, wannan da muke cikin tarihinsa, Al-Amin. Shi ba ga ba an gaya mana sunan mahaifiyarsa ba. Zubaida laƙabi ne, ba sunanta ba ne. Sunanta me? Amatul Aziz, kuyangar mabuwayi shine Allah. Kuna fahimta? Allah ya kara musu.
Wa qala Ishaq al-Musili, Ishaq al-Musili ya ce ijtama'at fil amin khasa'il lam takun fi ghairihi, ya ce wasu ɗabi'u sun taru a cikin sha'anin al'amin wanda ba su kasance ga wani ba. Wato al'amin wanda muke cikin tarihi ɗin yana da wasu ɗabi'u wanda ba waɗanda suka yi da irin wannan ɗabi'u in ba shi ba. Sai ya fara lissafa mana su, ya ce kana ahsanin nasu wajhan, ya kasance shine wanda ya fi mutane kyawun fuska a zamaninsa, kyakkyawa ne kenan ko? Kuna fahimta? Sannan wa ashahum, shine mafi kyautar su, ba wanda ya kai shi kyauta a zamaninsa. Kuna fahimta? Wa ashraful khulafa'i aban wa umman, kuma shine mafi ɗaukaka da darajar a cikin khalifofi ta ɓangaren uwa da uba. Kuna fahimta? Husnul adab, kuma mutum ne mai kyawun ladabi. Aliman bishi'ir, kuma masani ne na waƙe. Kuna fahimta? Wannan kenan ya faɗi abin da bature ke ce ma good part of him, ɓangarensa mai kyau. Amma sai dai ce kuma lakin, sai dai kuma, ka san da kaji an ce sai dai kuma, to akwai wani abu. Ke sa Bahaushe ke cewa wai da walakin me in ba ka me ya haɗa goro da miya, da ma gauta ne ko gauta da miya ya daidai ko tunda gauta iyaye mu in ba lokacin da ana abin nan, in ba halin siyan nama sai a sa gauta a ciki ko inda ka zo ana ci, shi ma sai a dinga cin gautan kaman a matsayin nama, kuma lafiya lau ma ga mutane sun lafiya lau ko ba haka ba. Amma yanzu wani kace mai gauta ina ya ce yana da ɗaci ko dama dama iyalan da kuke cewa iyalan Bello ko to sai ce sai dai duk da wa'ancan ɗabi'u nashi masu kyau, lakin sai dai ghalaba alaihi hawa wal sai dai san zuciya da wasanni sun rinjaya a kansa. Wasanni, wasa wasa wasa, san wasa, wasanni. Kun ga shine yayi kuma ta wani babban fili na me, na buga me, na buga ta mola ko mun karanta ko ana zaɓen shi khalifa yau gobe yasa kusa da fadar shi aka wani katon wagegen fili don buga ƙwallon ƙafa. Kun gane ko? Wa kana ma'a sahaihi bil mal bakhilan bit ta'am jiddan, ya ce kuma duk da cewa mutum ne mai yawan kyauta, amma dai kyautan dukiya ya ce amma marowaci ne gurin abinci, ƙwarai da gaske marowaci ne, bai ba da abinci. To ai an yi ba ina kenan. Abinci ai shine dukiya. To dan ka ba mutum kuɗi ya je ya siya wani abinci, kila ma ya ci abincin bai ƙoshi ba ko zai dawo ya ce ka bashi mai, ka bashi mai kuɗi mana. Amma abinci ba, in ka ba mutum abinci ya ce ƙoshi, zai ce Allah saka alheri, zai ce maka addu'a, Allah ya ji kan mahaifa, wani ma ya ce Allah ya ji kan kakan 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 ka, Allah ya sa suna kyakkyawan, saboda ya ce ƙoshi. Amma ka bashi kuɗi ya je ya ci abinci kuma bai ƙoshi ba, zai dawo zai ce ma Allah ya ji kan kakanka, zai dawo da ce idan ka daɗe gaskiya ban ƙoshi ba, to a ƙara kuɗi. Kun ga wanne ya fi kenan a nan? Abinci. To shi yana da kyautan kuɗi sosai, amma gurin abinci marowaci ne. Aka ce ma rowa abincin ma jiddan, me ma'anar jiddan? Ƙwarai da ƙwarai da aniya, mutum ne marowaci na ƙin ƙarawa gurin abinci, amma kuma mai kyauta ne gurin mai ba da kuɗi. Ko da nashi, to nashi ma ba ya fi ba da wasu shugabanni yanzu. Ai su wannan da ake magana wayannan ba su na farko ba talakawa ba ne, masu kuɗi ne na kansu, ba sun ci dukiyar jama'a ba ne. To kaga wannan ma yayi rowa kan shi ya rowa kuɗin shi ne ko? Ta amma mafiyancin wasu na yanzu masu kyautan ba kuɗin su ba ne, kuɗin waye? Kuɗin jama'a ne. Kuma kyautan ma har ya wuce gona, da ma wanda shari'a ta ɗan danne, amma ya wuce gona da iri. Eh, an mubazzaranci. Allah kuma ya ce wala tubazzir tabdhira innal mubazzirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbihi kafura. Allah ya kiyashe mu. Tayyib. Wa qala Abu al-Hasan al-Ahmar, baban al-Hasan al-Ahmar, nan ce al-Ahmar ja, ja shine akbar, abyad fari, aswad baki, Azraq blue mai ruwan bula ko. Tayyib. To aka ce shi yani Abul Hasan, baban Hasan al-Ahmar ya ce Kuntu rubbama unsitu albayt alladhi yastashhadu bihi fi an-nahw. Yace na kasance ina mantawa sau da yawa, nakan manta da waƙen da ainihin wato yake kafa hujja da yake kafa shaida da shi a cikin nahawu. Kun gane wane yake kafa shaida shi a cikin nahawu? Shi Alamin ka kuma da an ce masani ne da mai masani ne na waƙe, aliman bi shi'ri, masani ne da waƙe, ya san yana da ilimin waƙe. Shi wa? Shi Khalifa Al-Amin. To shi ne ɗaya daga cikin malaman zamanin sa yake cewa na kasance sau da yawa nakan manta waƙen da ya ainihin kafa shaida da shi a cikin nahu. Kun san nahu ai ko? Yace fa anshattuhu al-amin, shine fa anshadanihi al-amin, fa anshadanihi al-amin, sai Amin ya rera min wannan waƙen da ni manta. Kun gane ko? Wannan yana cewa lalle masani ne mai waƙe. Kamar yadda mutum ma da Qur'ani ne, sai ɗalibin shi ya zo yana cewa to ya bashi, ya zo ya ba da hadda. Kun kuna fahimta? Sai haddan ta cije masa. Kaga yanzu malamin ne zai tare shi. Ko ba gane ba? Yace wa ma ra'aytu fi auladil muluki azka minhu wa min al-ma'mun. Yace da dai ban taɓa gani a cikin 'ya'yan sarakuna wanda ya fi kaifin tunani da hankali fiye da wannan sarki Al'amin da kuma ɗan uwansa Al-Ma'mun. Su biyun nan ya ce ban taɓa ganin daga cikin 'ya'yan sarakuna wanda kai su kaifin hankali da tunani ba, da Al'amin da ɗan uwansa ƙaninsa Ma'mun. Kuna fahimta? Tayyib. Wa kana qatluhu fil Muharram sanata 98 wa mi'a. An ce kashe shi ma kashe shi an kai, amma ba kuma ta ba ko an yi mai ne amma yankan rago. To wannan yankan ragon da an kai masa kashe shin da an kai yayi muwafaqa da watan Muharram ne, shine watan me? Wata na nawa? Wata na ɗaya na farkon musulunci, wanda mu ma mun kusa shigan san Allah ya sa muna raye ko. Yau nawa? 19. Sura nawa kenan? Sa 11 ko 11 ko nawa? Ko 10. To ya kamata a fara cewa saura 10, ya ce ko me? Ko 11. Saboda asalin kwanukan watan musulunci tiswa 20 ne, 29 ne ko? To saboda haka ya ce kashe shin da aka yi ya dace a watan Muharram ne sanata 98 wa mi'a, shekara na 198 bayan hijira. Shekara 190 da nawa? Da takwas bayan hijira. Kuna fahimta? Walahu 27 sana. Abin da ya baka mamaki shine ya rasu yana ɗan shekara 27. Shiwa shi khalifa ya rasu yana ɗan shekara 27 ko 30 bai ƙarasa. Kuna fahimta? Ma tafi ayyami min al'alam. Ga waɗan malaman da sun karasu a zamanin da yake khalifanci, manyan malamai. Akwai Isma'il ibn Ulya, in ba kuma ta ba, shine wanda an ka shigar da shi, wanda yake da ra'ayi na cewa zancen Allah abin halitta ne. To shi ma a zamanin khalifancin Al'amin ya rasu. Wa Gundur da Gundur, wa Shaqiq al-Balji az-Zahid, haka nan Shaqiq al-Balji az-Zahid shi ma a zamanin khalifancin Amin ya rasu. Wa Abu Muawiya ad-Darir, haka nan baban Muawiya ad-Darir shi ma a wannan lokacin khalifancin Amin ya rasu. Wa Mu'arrij sadusi da Mu'arrij sadusi shi ma a zamanin khalifancin Amin ya rasu. Wa Abdullahi ibn Kathir al-Muqri, da Abdullahi dan Kathir mai riwayar qira'a, ɗaya daga cikin qira'o'in nan guda tara inda ba zan manta, yana shi ma a zamanin ya rasu. Kuna cewa riwayar Ibn Kathir, kuna ji ko? To shi ma a wannan lokacin khalifancin wa ainihin Alamin ya rasu. Wa Abu Nawas al-Sha'iri, wannan ya kamata ka kumanta da Abu Nawas ash-Sha'ir, wanda sha'iri wanda mun karanta waƙensa a baya ko, da lokacin da abin nan khalifa mai ci yake raye, ya je gurin shi sai ya kambama shi, amma kuma ya yi ma ƙaninsa ne zambo. Amma bayan ya rasu kuma Da ɗan uwansa ɗin Mamun ya hau, sai kuma ya zo kuma shi ma ya rera masa waƙe na yaban shi. Kuna fahimta? Dama shi mun yan ce wai kowa nashi ne ko? Amma ba kowan ba ne nashi, ko wanda ya bashi me? Ko wanda ya bashi kuɗi. In ko bashi kuɗi bai zai mai me? Zai mai zambo ko? Sai Allah ya kare. To shi Abu Nawas ash-Sha'ir shi ma a lokacin khalifancin Amin ya rasu. Wa Abdullahi bin Wahab sahibu Malik. Hakan Abdullahi dan Wahab abokin Imamu na Malik, Imamu Darul Hijra, wanda sai karanta littafin fiqh za ga ana cewa an Abdullahi bin Wahab, ko mun karanta musamman yani Muwatta Malik ta zai ma daga akwai sunan wannan. To sahibi ne na Imamu na Malik, shi ma a lokacin khalifancin Al-Amin ya rasu. Wa Warsh al-Muqri, haka nan Warsh, Imam Warsh mai ruwayar qira'a, shi ma Warsh dai da muke yi a ce Hafs da Warsh ko to Warsh din shi Warsh ai sunan mutum ne, kun gane ko? To shi ma ainihin a zamanin khalifancin Amin ya rasu. Wa Wakiya, da Wakiya, shi kuma Wakiya ɗaya ne daga cikin manyan malumman Imamu na Shafi'ai, ko ce ma malamin babban malamin Imamu na Shafi'ai Wakiya, shi ma a zamanin khalifancin Amin ya rasu. Shi Imamu na Shafi'i yake faɗi cikin waƙe yake cewa shakautu ila waki'in su akhibbi fa arshadani ila tarki al-ma'asi fa inna al-khibba fadlun min ilahi wa fadlullahi la yu'ta li asi. An ce Imamu na Shafi'i saboda kaifin haddansa, kana idza nazara fil kitabi nadratan wahidatan khafiza ma fi. An ce ya kasance in ya kalli, in ya dubi littafi sau ɗaya ya haddace abin da ke ciki. Kun gana nake nufi? Baban da nufi kawai yake haka ba ya dubi littafi, a'a, in dai zai duba littafi ya karanta daga falle na farko zuwa falle na ƙarshe, to ya yadda ya karanta ya gama haka ne kuma ya haddace duka. Shi yasa an ce in ya je kasuwa fansan littafi masu ba sa bari ya sai ce a duba dai, duba dai a shafin farkon kawai ka gani, to eh to za ka siya. In suka bar shi ya bubuɗe to ya haddace. Kun gane? To duk da kaifin haddansa ɗin nan, wata rana shi da kansa sai ya fahimci cewa kai, haddasa kawai ya fara dakushewa. Sai ce kuma bai san ko me ba, ya yi tunani tunani bai gane ba. Sai ce kai, amma bari in kai ƙaran wannan dakushewan hadda na a gurin malami na Wakiya. Ya ce malam, na kula hadda na ya fara dakushewa. Sai Waki ya ce masa ka yi sabo. Ya ce to malami dai ban san na wani sabo ba. Ya ce yau ɗin nan kake ka fahimta? Ya ce wani mai ya ce to ka yi sabo a yau, ka tuna ni. Ya ce ta yadda sai ce eh to malam, akwai abin da ya faru yau, na fito daga gida da safe in zo makaranta, sai wasu mata su ma suka fito suna tafiya suna sanye da hijabinsu, sai iska irin kasan iskar hanya ɗin, iska ya zo ya kaɗa, sai hijabin ɗaya daga cikinsu ya ɗan kuranye. Ya ce sai na ga shara ɓanta. Ina ne shara ɓa? Ya ce na ga shara ɓanta, ina gani kuma sai na kaga ba kallo na ganganci ba ne, irin kallon kawai abin da ke ce ma sudden look, abin da you cannot help it, inevitable, kawai abin kawai yana gani kuma ya kawai da kai. Sai malamin sauƙi ya ce to wannan shine abin da ya sa haɗin kai da shi. To shine yake faɗi a cikin waƙe, yake cewa shakautu ila waki'in su akhibbi, na kai kukan dakushewan hadda na zuwa ga malami na Wakiya. Yace fa arshadani ila tarkil ma'asi, sai malami na Waki ya shiryar da ni zuwa ga barin sabo. Yace ai kai sabo. Sai ce fa innal khibda fadlun min ilahi, lalle hadda falala ne daga Ubangiji na, wa fadlullahi la yu'ta li asi, falala Allah ko ba a bashe ta ga mai sabon Allah. Shikenan. Kadiba ko mutum ba da cin Qur'ani ne, in ya yawaita sako zai zo wata rana kawai yana qul ya ayyuhal kafirun, sai ya kasa ci gaba. Ila ba wai sai ma an je ciki can mutawwal, yani iwalul mufassal masu bakar waye masu tsawo ba, a'a, sai Allah ya jarbe shi da nan ma kuma ayi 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 ya kasa tunawa. Kuna fahimta? Haka Allah ya babu ikon barin sako da tuba zuwa gare shi. Eh, rashin sako yana samun mutum kaifin fahimtar abu da riƙe abubuwa.
Amma kuma ya ta sabo kuma yana kuma me? Yana da kusa da shi. Allah ya kare. To malai ya ce dai wa akharun, da wasu dai kuma bayan Waki'a. Wayannan wasu daga cikin manya-manyan malaman da sun karsu kenan a zamanin khalifancin wa? Al-Amin. Kuna fahimta? Mu ci gaba, mu so lokaci. Lokaci yayi? To shikenan sai mu tsaya a nan. Ayi haƙuri. Da sa mu ci gaba, amma in Allah ya so, Allah ya kai mu mako zuwa ba a ruwa ba insha Allah za mu sake ganin kafin lokacin da yake cewa rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Na'am. Malam ka tambaya ne? Na'am. Shi ne Ibn Wahab. Shi ne Ibn Wahab. Eh. Shi ne Ibn Wahab. Kun ga wani lokaci ba a san Abdullahi dan ana cewa Ibn Wahab shi ne. In ga ce Abdullahi ibn Wahab shi ne wannan. Sahibin Imam na Malik. Allah ya kara musu yarda. Kuma ya ji kansu. Na'am. Wanda suke mai? Eh. To kawai in ka yani jumlanta abin kawai a kalma ɗaya zalunci. Ko ba ka muka faɗa ba wancan ba kuma ta ba ko? Zalunci. In dai shugaban na zalunci to shugabancinsa ba zai kyau ba, kuma bai hankali ba, ba fata muke ba, Allah ya tsare. Amma in ya ci duk shugaban da ya zama azzalimi ya cika zalunci to ƙarshen sa ba ta kyau. Muna fata Allah ya sa su gane masu zalunci su bari, su tuba, su ba ma abota haƙoƙi haƙoƙinsu. In ba ka ba, ba za su ƙare lafiya ba. Kun gane ko? Yawwa. Na'am, alaikum salam. Sai ka ɗan buɗe, na'am. Eh, Amatul Aziz. Eh, ta'u ta'anis. Eh, ama. To ai ama, ai in namiji ne sai a ce abdu. Abdu, abdu me ma'anar abdu? Bawa. Shine Hausawa suke ce ma Audu, ba Audu ba ne. Hausawa ku bari, ba Audu ba ne. In ka ce Audu, Audu zai a larabci yana da ma'ana kamar tsohon raƙumi. To me ya haɗa ka da Audu? Ba Audu ba ne, Abdu ne, Abdu. So abdu bawa namiji. In ta mace ce ba za a ce abda ba, ba za a ce abdatu ba, a'a. A'a, a falle na fallen, ok, a falle na farko ne ko? A babu ta utani. Baka diba ba ne. To an yi mistake ne, khata'u taba. Wani yayi yani mulahazan wani abu ne, cewa kila naku bayan zayun na al'aziz sai aka ƙara takuri. Akwai takuri, akwai jari, ba takuri a gurin. Sai zama al'azizatu, kuskure ne. Ba sunayen Allah dukansu muzakkar. So Amatul Aziz ne. Na wannan daidai ne. Ina jin gurin typing ne. Ya, amma gaskiya ne yana da kyau da ya mulaza. In mun zo ne su dala ka kumanta, wanda adda bayro sai su sa su share wannan takuri din ta unkurra. Eh, masha Allah. Jazakumullahu khair. To. Sai kuma Allah ya kai mu. An san alama ku? So, sallu ala nabi. Ya ku? Sallu ala nabi. To, wannan karatun da muke karanta daidai muka fassara shi daidai, Allah ya dace da ladan kuran da muka yi a ciki kuma Allah ya shafe mu shiga fata mana. Abin da a cikin wannan karatun da muka yi na umarni Allah shi ba mu ikon aiwatarwa, ya ne kuma Allah shi ba mu ikon nisanta. Dukkan musulman da sun karsu daga zamanin Annabi Adam ila al'an, Allah ka ji kansu, Allah ka ramshe su, Allah ka gafarta musu. Mu kuma ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ka sa mu gane gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon aiki da ita. Allah ka sa mu gane ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Allah ka ɗaukaka musulunci, ka ɗaukaka musulmai. Allah ka kaskantar da kafirci, ka kaskantar da kafirai. Kowane musulmi da buƙatar ta alkhairi Allah ka biya masa. Mata da maza musulmi masu neman aure ba samu ba, Allah ka ba su da ƙwarai. Mazan da adda shi za suke neman ƙari, Allah ƙara musu da ƙwarai. Allah ka ba su abin da za su ciyar da kawunan su, iyalan su baki ɗai. Allah ka ba su zuriya tayyiba. Allah ka haɗa kan musulmi a bisa kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam.
Dukkan fitinan da suke aukuwa a wannan ƙasa tamu, ya Allah ka kwantar da su. Kuma yadda zamani ya canza, Allah ka tabbatar mana da imanin a zukatan mu. Allah ka munafaka gabaki ɗaya. Aikin sallan idin da mun kai da azumin da muka yi na Arfa, Allah ka karɓa mana. Haka da kuma yawan hujjaj wanda suke can Makkatul Mukarrama, su ma aikin hajjin da suka yi domin suke, Allah ya sa zama makbula. Allah kuma shi dawo mana da su lafiya, kuma mu ma Allah ya sa mu dace. Wanda ba su taɓa zuwa ba a cikin mu, Allah ka ba su ikon zuwa ta hanyar ba su halal ko ta hanyar kawo wani mai dukiyar halal ya ɗauke su ya kai su, su ma su je su sauke farali. Allah kuma subhanahu wataala shi mun mafaka ga baki ɗaya. Yadda muka taru an Allah ya tara mu gidan rahama da mu da sauran ƴan uwanmu wanda suke nan ma da wanda ba su nan, duk muna musu fatan alkhairi. Allah kuma ya sa mu cika da imani. Allah ya ba mu ikon riƙo da addini gamgam, saboda an zo wani zamani wanda manzo Allah ke cewa wanda ke riko da addininsa kamar wanda ya damƙi abin nan garwashin wuta ne. Eh, to mu Allah ya sa mu a cikin duk yanda zamani ya tsananta, Allah ka sa muna cikin wanda ma za mu riko da addini mu gamgam. Allah kar ka sa mu bari ilal maut, har zuwa ka karɓi rayukan mu. Allah kuma kai mana mafaka gabaki ɗaya. A wannan abubuwa da ke ta faruwa na satan mutane, garkuwa da su, kashe su da sauransu, Allah kawo mana ƙarshen sa. Kuma ya Allah, duk wanda adda hannu a cikin wannan, tun daga sama har zuwa ƙasa, duk wanda adda hannu a ciki, ya Allah ka tona asirin shi. Allah ka tona asirin su. Allah ka isa mana game da su. Allah ka isa mana game da su. Allah ka isa mana game da su. Allah ka taimake mu akan su. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan al'amari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا لا حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم.